Hadimin Atiku Abubakar ya musanta cewa 'yan haɗaka sun amince da jam'iyyar ADA a matsayin inda za su koma. Abdulraheez ya bayyana cewa 'yan haɗakar ba su zaɓi jam'iyyar ADA ba domin har yanzu akwai batutuwan da ba su gama tantancewa ba tukunna. Ya buƙaci jama'a da su ƙara haƙuri domin za a ba da bayani a lokacin da ya dace kan shirin 'yan haɗaka. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Hadimin Atiku Abubakar ya yi magana kan amincewa da ADA a matsayin jam'iyyar da 'yan haɗaka za su yi amfani da ita. Hadimin na Atiku ya bayyana cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa da tawagarsa ba su amince da ADA ba a matsayin jam'iyyar da za su yi amfani da ita. Abdulraheez, wanda yake mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga Atiku Abubakar, ya bayyana hakan ne a shafinsa na X. Ya bayyana cewa har yanzu akwai wasu batutuwa da suke buƙatar warwarewa a tsakaninsu da haɗakar. Ƙungiyar da ake kira Nigerian National Coalition Group ce ta gabatar da buƙatar rajistar jam'iyyar ADA a gaban Hukumar Zaɓe ta Ƙasa (INEC) a ranar Juma'a gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Rahotanni sun nuna cewa yiwuwar ficewar Atiku da kuma tsohon shugaban Majalisar Dattawa, Sanata David Mark, daga jam'iyyar PDP na ƙara jefa jam'iyyar cikin ruɗani. Su Atiku ba su zaɓi ADA ba. A cikin saƙonsa, Abdulraheez ya zargi wasu 'yan jaridun Najeriya da cewa suna ƙara taimakawa wajen ƙalubalen da ƙasar nan ke fuskanta. Wata ƙungiya na ƙoƙarin samun rajistar jam'iyya kamar yadda kowane ɗan Najeriya ke da damar hakan, amma dole ne su danganta wannan da haɗaka. Ba a amince da ADA a matsayin jam'iyyar haɗaka ba tukunna, kuma a lokacin da ya dace za a sanar da jama'a kan irin matakan da za a ɗauka. A yi haƙuri a jira. Rashin tabbas ya baibaye PDP. Wasu majiyoyi daga cikin PDP sun bayyana damuwa kan yadda matsaloli ke ƙara taruwa kan jam'iyyar, musamman dangane da yiwuwar ficewar Atiku, David Mark da tsohon shugaban Majalisar Wakilai Aminu Tambuwal. An ce David Mark ne ya jagoranci taron ƙungiyar NNCG inda aka yanke shawarar neman rajistar ADA a matsayin sabuwar jam'iyya. Ana fargabar cewa da zarar an ba ADA rajista, yawancin magoya bayan waɗannan manyan 'yan siyasa uku za su fice daga PDP su koma sabuwar jam'iyyar. Atiku, wanda ya taɓa neman kujerar shugaban ƙasa a shekarun 1993 da 2007, 2011 da 2015 da kuma 2019 da kuma shekarar 2023, yana ci gaba da shiri domin wani sabon yunƙuri a zaɓen 2027.